Taƙaita ne kawai da 'yan ƙalaƙatu da muke ji a yau, ba ta tsaya a kansu ba su kaɗai. Suna cewa wato duk wani ɗan bidi'a to akwai ɓirɓishin ƙalaƙatanci a tare da shi. Duk wani ɗan bidi'a, kakka cire kowa a cikin 'yan bidi'a, to akwai ɓirɓishin ƙalaƙatanci a ciki. Domin kowa za ka ga akwai wani, sai dai kawai wani nashi ya fi bayyana akan na wani ne. Amma kowanne daga cikin ahalul ahawa sai ka samu akwai wasu wato hadisai wanda ko dai directly yana ƙaryata su, ko kuma indirectly yana ƙaryata su. Ma dama ba su dace da wannan bid'ar da suke kai ba, ma dama suna wato warware shubhar da suke kai ko bid'ar da suke kai, to zai iya fitowa ƙarara sai ya maka da'awan cewa ai hadisin ma da'ifi, ya ce maka ai hadisin ma bai inganta gaske. Sun sha wahala ƙwarai da gaske, kamar yadda Imamul Hakami ke siffanta su yana cewa hum nasiruddini wal hamuna hauzatahu min al aduwwi bi jayshin ghairu munhazim. Su ne suke taimakon addini, malaman hadisi din. Wal hamuna hauzatahu, su suke kiyaye boda ko territory din addinin musulunci, kamar su ne 'yan border patrol na addini da suke bakin iyakoki suna gadin addini, ba sa yadda wani abu baƙo ya shigo cikin addini a kawo a ƙaƙaba a ce wannan annabi ne ya faɗa. Domin kuma babban abin da 'yan bidi'a suke yi shine mai shine ƙirƙiran hadisi na ƙarya, ko kuma su yi aiki da hadisi na ƙarya, ko kuma ma su ƙirƙira. Kamar yadda Imamu Suyuti ai ya faɗa wanda suka fi kowa menene wada'in hadisi ko, yace wa sharruhum sufiyatun qad wada'u, yace waɗanda suka fi kowa sharri a cikin masu ƙirƙiran hadisai to sufaye, inji Imamu Suyuti. Yace sufaye sun fi kowa sharri wurin ƙirƙiran hadisai, suna shaci faɗi su ƙirƙira dan su goyi bayan wata bid'a da suke kai. To saboda haka waɗannan malaman hadisi dama amfanin su shine suna nan sun tsaya a iyakokin addini, suna tsara addini. Hamuna hauzatahu, sai ce minal aduwi, daga maƙiya addini. Ashe duk wanda zai zo ya kawo hadisin ƙarya maƙiyin addini, domin da hadisai na ƙarya, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa cikin Minhajus Sunna, cewa da hadisan ƙarya ne Bulus ya ɓata addinin Kiristoci. Da hadisan ƙarya aka ɓata addinin Kiristoci. Yace to haka zalika su ma, sai yana misali ne da Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ko, wanda ya kawo aqidar Shi'anci. Yace to wannan Abdullahi ibn Saba din shine ya kawo Shi'anci, kuma asalin shi ba Yahude ne. Sai ya ce to haka yayi amfani da wannan abun sai ya ɓata, yake nema ya ɓata addinin musulunci, wanda da karke sai na Aliyu ma ya sa aka kunna wuta aka banka su. Yace to kamar yadda Abdullahi ibn Saba wannan ba Yahudan yayi, to haka a baya Bulus shi ma yayi ma addinin Kiristanci, ya dinga kawo maganganu ya ce na Annabi Isa ne, ya ta kawo abubuwa na maguzanci na kafirci kuma ya jingina zuwa ga Annabi Isa, kuma Kiristoci suka ɗauka alal ain war ra'as, suka runguma suna yi da sunan cewa addini ne na Annabi Isa. Nan ko ba addinin Annabi Isa, Annabi Isa bai taɓa faɗan wannan abun ba. Ibn Taymiyyah ce Bulus ne, aikin Bulus ne. To kaga amfanin malaman hadisi ke hamuna hauzatahu min al-aduwi, daga makiya Allah. Suka ce kuma bijaishin gairu munhazim, da wata runduna wacce ba a bar ruguzawa ba. To kaga duk wani wanda zai zo da hadisi na ƙarya, malaman hadisin nan suna nan a bakin boda suna bibiya, su ne detectives. Ka san in aka zo shiga iyakan ƙasa da ƙasa akwai wasu karnuka malam wanda suke jin ƙanshin duk wani abu na rashin gaskiya. Wato mutum ko da babu abin rashin gaskiya a jakashi, in dai shi ɗin akwai alaman ƙanshin rashin gaskiya a zuciyar shi ba, malam karnukan nan za su zo su yi ta mai haushi na. Ko babu abin rashin gaskiyan a kayan shi, a tare da shi akwai alaman rashin gaskiya, wallahi malam za ga karnukan nan ba su yadda da shi bane kawai. Kuma idan suka zo suka fara haushi malam, ina ai mutum shikenan kashin shi a bushe. Dole sai an bincika, kuma zai maka wahala ba a gano akwai wata matsala tare da shi. Tsabaragen training da suka samu. To wannan shine wato ainihin kwatankwacin irin aikin malaman hadisi. Duk yanda mutum zai yi smuggling ɗin hadisi na ƙarya ya shigo da shi cikin Birnin musulunci, wallahi sai sun gano shi. Babu hadisi ko ƙwaya ɗaya tun daga wancan zamanin zuwa yau, ba hadisi na ƙarya ko ɗaya da ya sha, babu hadisi da ifi ko ɗaya da ya sha ya shige cikin sahihai ba a gano shi ba, babu shi. Dukkanin hadisai wanda suke da ifai, wallahi sai da aka gano su, kuma aka yi bayani ga al'umma, nushan lil umma, bayani ga al'umma, aka ce waɗannan fa da ifai ne. Yawa, liya halika man halaka an bayyinatin wa ya man hayya an bayyin. Ce waɗannan fa da ifai ne kawai, waɗannan kuma sahihai ne, sun inganta. Nan ma liya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyin. Saboda dan ta saba ma aqidar wani, ba za su ce wai ai wai da'ifi ba ne. Sahihin hadisi wallahi sahihi ne, ko duk duniya za su haɗu su ce ba da'ifi, sahihi ne. In dai malamai sun tabbatar sahihi ne, sahihi. Wannan ahadi ne ko mutawatiri ne ko menene, in dai ya inganta kawai ya inganta. Yufidul yaqin kuma wala yufidu zan, yufidul yaqin. To kaga aikin waɗannan bayan Allah ke. Shi yasa wato babban aiki da suka yi wato wurin kare wannan wato ainihin addinin musulunci ne ake cewa Muhammadu yana cewa al-isnadu min ad-din, ko laula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Isnadi addini ne fa, in ba dan isnadi ba da wanda ya so ya faɗi abin da ya so, kamar yadda Bulus ya saki jiki ya dinga shafto ƙarya ya ce Annabi Isa ya gaya. Gashi nan ya lalata addinin Kirista.